Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rawanki. Shiri ne da ke yin bankaɗa kan ƙulle-ƙulle na siyasa da kuma fito muku da waɗansu sirrika da suka shige duhu domin ilmantar da ku kan abubuwan da ke kai komo a wannan da'ira. Baƙonmu ba baƙo ba ne a fuskokin masu bibiyar wannan wato tasha tamu. Comrade Muhammad Tasiu ɗan baban Gawuna ya taɓa kasancewa a cikin wannan zaure, wadda a wannan karo ma gashi ya zo da sabuwar bankaɗa wadda ko ban faɗa ba na san za ku sha labari. Comrade, ai sallama da masu kallo.
So jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa a ɗan uwa ne ya gabatar, sunana Kwamadan Muhammad Tasiu ɗan baban Gawuna, amma na ji mai gabatarwa bai gabatar da irin mukamai da kuma matsayi da nake da su ba.
To na sha'afa ne ban gabatar ba, amma tun da gashi ka zo da kanka.
Da farko dai da farko dai Ni mataimaki ne na musamman ga shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, Right Honorable Tajuddin Abbas, majalisar dokoki kenan. Sannan ina ɗaya daga cikin mutum biyu waɗanda muke kusa in ce mu ne mamallaka Operation Zaman Lafiya Dole a jam'iyyar APC. Ni da abokina zakaguri kuma ɗan gwagwarmaya kuma basarake, wato Junaidu Aminu Kilishi, muke mallake da wannan Operation Zaman Lafiya Dole a jam'iyyar APC. Sannan ina ɗaya daga cikin mutum biyu a wato ainihin kwamiti na mutum biyu a kwamitin a gyara wannan in ka zo editing.
Karka da mu, me za a ce, me za a cire? A cikin zancen kwamiti.
Zan Dora ne daga can.
Ba matsala, dora.
Sannan ina ɗaya daga cikin mutum biyu da suke da kwamitin wato ainihin masu ruwa da tsaki akan harkar social media ta Kano da ma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. So zan dakata haka saboda matsayin suna da yawa. So amma dai waɗannan dai a gurguje a ɗan taƙaice su ne matsayin nawa.
Lalle ana gwagwarmaya. Kamar yadda aka saba, sunana Ibrahim Isaac dan Uwarno, da fatan za a biyo mu don jin yadda wannan shiri zai kasance, wanda kai tsaye yanzu za mu shiga ne gadan gadan. Kuma da ɗan baban Gawuna.
Na'am.
Wannan hali da jam'iyyar ku ta APC take ciki, da yadda ake ta shiga ana ta tururuwa, yadda ake ganin cewar idan lokaci yayi kamar kuma buƙata sai ta zo kuma ta tarwatsa kanku. Ku fara magance matsalolin waje kafin na cikin gida ko?
To ai ca kai nan gaba. So mu ko ba gaba muke da shi ba, yau muke da shi. Abin da muka sani, za mu gyara yau ɗinmu ne, za mu gyara gobanmu ne da yau. A yanda duniya ta gani ta sani shine jam'iyyar APC tana cikin aminci. Illa karkari akwai 'ya'yan cikin shege irin na siyasa a cikin wannan jam'iyya tamu. Kuma sannan dama duk abin da ya albarka.
Sabbin shigowa ko waɗanda?
Akwai 'ya'yan cikin shege irin na siyasa. Ka san a siyasa ma akwai 'ya'yan cikin shege. Wayanda zaman da suke yi dama ba zama ne na albarka ba, wanda su muke fama da su a yanzu kuma su muke magancewa. Shi yasa da muka fito da wannan kwamiti na mutum biyu, ni da abokina, babu abin da muka mayar da hankali akai sama da Operation Tsami 'ya'yan cikin shege irin na siyasa.
Daga jam'iyyar.
Yanzu duk wanda kaga jam'iyyar APC yana rigima da mu, to yana ɗaya daga cikin 'ya'yan cikin shege irin na siyasa. Domin billahi allazi la ilaha illa huwa, muna nan idon yana kan kowa, musamman 'yan social media suna nan ba su iya faɗan kare jam'iyya ba, sai shirin hassasa faɗan cikin gida domin samu na abinci. Sannan akwai wasu 'yan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar majalisar tarayya kai a ƙaramar hukumar Tarauni, wanda tuni ƙorafi ya riga ya gabata a gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya gabata a gaban Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Ina mai tabbatar musu da su da al'umma, dukkan su ba wanda za a ba takara, domin suna ɗaya daga cikin masu gurɓata mana jam'iyya, suna ɗaya daga cikin masu cutar mana da jam'iyya, suna cikin masu zaluntar mana jam'iyya.
Ai ranar wanka Bahaushe ya ce babu cibi.
Saboda aikin su kenan. Ai dukkan su biyun ba su cancanta ba. Saboda haka za mu ɗauko ɗan takara mai inganci, sahihi, mai hankali, ba mahaukaci ba, mu kawo shi takara, ko ba ɗan packaging ba, ba ɗan ƙaryar kuɗi ba, mu kawo shi takara. Domin idan ka ɗauki ɗan packaging ka ɗora shi akan dukiyar al'umma, na rantse da Allah za a ga binni da kuɗin talakawa.
Wai waye ɗan packaging mutum?
Ya dinga Shi nan na gaya maka ne duka, ina faɗa ne kowa ya sani. A cikin wannan jam'iyyar mun daina ba 'yan packaging wallahi matsayi su taka, domin ne idan ka ɗauki ɗan packaging ka ɗora shi akan matsayi, wallahi za a ga binni da kuɗin al'umma, za a ga iskanci da kuɗin al'umma. Wannan yasa a yanzu haka wannan report yanzu wannan report da kaga muna har haɗawa na wannan Operation Zaman Lafiya Dole a jam'iyyar APC.
To amma idan dama sun mai kuɗin ne kuma fa kaga ai ba zai nemi kuɗin
Ba wai fa shawara bace, dole dole ne, daga kan 'yan social media, daga kan grassroots 'yan siyasa, daga kan jagorori. Wallahi mun ɗauki gabaran gawa kowa gaskiya. Wallahi rigimar faɗan cikin gida da rigingimu a social media, yara ku karɓo kwangila, muna da yadda za mu yi maganin ku a dokance, a ka'idance, dan mun dinga tafa mutum da su yana barin jam'iyyar kenan. Saboda wannan jam'iyya tamu da kake kallo, Allah ya mata albarka, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa kowa yana ganin jam'iyya tana ci gaba, shi yasa aka kinkisan mana 'ya'yan cikin shege a cikin ta. To da haka duk wayannan 'ya'yan cikin shege, wallahi sai mun kai su gidan reno, domin shine yafi dacewa da su, ba su shigo cikin al'umma su dinga nema su taya mana fitina ba.
Amma a siyasa an ce cin kasuwa da maki fa ya zama dole.
Dole ya zama maki, kuma shi ma
neman ƙarin masoya, kuma kuna neman ku kori.
To ai abin da nake so ka gane, dama ai sai da tankaɗe sai da raraya. Shi yasa ko ran lahira Allah ya ce ai zai kai wasu wuta. Ai ba san mu ne Allah baya ba zai kai mu wuta, saboda kurakuran mu ne. To saboda haka wannan wa'azi ne muke yi kafin kuma mu zo mu fara bankaɗe bankaɗe. Mu ba 'yan daudu bane, ba ma rigima faɗan cikin gida. Mu da muka saba tarewa jam'iyyar masifa, yanzu duk duniya kana da mutanen da suke tunkarar masifa gadan gadan irin ni da abokina Kwamar Junaidu Aminu Kilishi. Mu biyun nan ne ba ma shakka in an zagi APC fa kamar uwar mu aka zaga, haka muke fitowa bil haƙƙi mu tada jijiyoyi mu kare darajarta. To ya muna faɗa da Fir'auna da Hamana irin na siyasa, ya muna zuwa muna shiga musibu da bala'o'i a siyasance, sannan ku kuna gida a kwance ba ku iya faɗan komai ba sai faɗan cikin gida ku zo. Wallahi ba za mu jura ba. Wallahi duk mutumin da ya ce zai dinga ta mana faɗan cikin gida, ko a samu wani mara kunyar yaro ya zo ya dinga zagan mana jagorori, na rantsi da Allah ba za mu lamunta ba, ba za mu jura ba. Kuma mu samu wani mutum kana bayar da kuɗi a zo a dinga zagin wani jagora a cikin jam'iyya, kai ma sai mun yi maganin ka, muna da yadda za mu yi da kai, domin duk inda kuke tunani, wallahi a cikin wannan mu'amalar mun fi ƙarfin yadda mutum yake tunani.
To ko dan dai bai kirawo ku a matsayin masu ruwa ya ku a jikin
Baran gaya maka a matsayin mu, ai mu kowa yana jan mu a jiki. Dama mu da yake ai ka san mu ba yan kiramin bane, ka fahimce ni, mu ba yan kiramin bane.
Kamar ya?
Aha, to ai akwai yan kiramin Wayanda su fitinar ce jarin su, su a tashi wannan fitinar su ne jarin su.
Me ya kira?
Amma duk dan siyasa rigima yake da opposite party domin mai daga darajar jam'iyyarsa, ya kare jam'iyyarsa. Amma a ɗauko mana yara 'yan daudu, ku zo kuna faɗan wasu kalamai, kuna zuwa ku zagi wancan shugaban, wallahi ba za mu juri wannan ba.
Me kawo kalmar yan daudu ne a ringa?
To ai dan daudu shi yake faɗa, ka san faɗa cikin gida ai sai mata. Shi kuma dan daudu ai kwaikwayon mata yake yi. Cikakken namiji jarumi ai baya faɗa da mata, baya zuwa cikin gida a ce za a yi rigima. Mu yanzu misali kaga mun karkatar da hankalin wajen faɗan cikin gida ne, ya za mu je mu ga Alhaji, Mu fa ba faɗan wannan magana muke yi, baka ji abin da aka ce maka operation zaman lafiya dole?
Kun zo kuna taya su da cikin gida?
Ka ji na zagi wani jagora jam'iyyar APC? Dukkan jagoranmu ne, muna ganin mutuncin su, muna ganin kimar su. Dr. Abdullahi Umar Ganduje red line ɗinmu ne a jam'iyyar APC, red line ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
No go area?
Ba ta ai ya ma fi ƙarfin no go area. Da ka zagi Abdullahi Umar Ganduje, wallahi kwara ka zagi mai gidanka. Saboda Dr. Abdullahi Umar Ganduje mu shine rufin asirin mu a siyasance a jihar Kano, shine gatan APC ma a ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka muna masu tabbatarwa da al'umma, muddin zaka taɓa janibi nasa ko ka taɓa mana janibi na jagororin mu rankata kaf na jihar Kano, wallahi ba za mu baka ba.
To amma
Za mu kai ka gurin Prince Abdullahi Abbas ya tafa ba receipt a saita ka wallahi.
To shine nace kaga kenan ku kaɗai kuke da wannan ra'ayi, shi kansa shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas bai yarda da wannan ra'ayi na.
Wa ya gaya maka? Yana goya mana baya yadda ya kamata. Ai shi zauna
Amma bai sa ba a jam'iyya ta ɗau matakin ladabtarwa akan su ba inda suna aikata.
To alal misali, ai a media ake, mu ko mu ne masu ruwa da tsaki a wannan harkar, dole ka bar mana. Ko kana so ko baka so, yau dan baba a social media ya kai karansa, ya kai tseku. Ko kana so ko baka so, Junaidu Aminu Kilishi karansa ya kai tseku. Ko kai da mu ko kan kai da mu, za a yi da mu. Ba ma fa a wai magana Kano ake ba. Ni ba local dan siyasa bane, magana ake ta arewacin Najeriya.
Local champion ba?
Ba ni ba local dan siyasa bane. Dan ni yanzu a siyasance na fi Rabi'u Musa Kwankwaso suna.
A'a.
Ina mai tabbatar maka da wannan abu.
Wannan misali.
Ni na gaya maka, ni na san kaina kuma na sanya ake kiran sunan Rabi'u Musa Kwankwaso.
A'a, ka tsohon minista, tsohon
Saboda in ni ke da To ai in ni nake da shekarunsa a yanzu, ba na tunanin Allah zai kai ni lokacin da zai kai shekarunsa ban yi minista, ban yi gwamna, ban yi kaza ba. Ai ni matsayin da zan taka sun fi ƙarfinsa a shekarunsa lokacin da yake shekaru na waye A daidai lokacin da yake shekaru na yana gidan ruwa.
shi. San ya riga ya taka wannan matsayi. Kura ce.
Ina so in gaya maka, a daidai lokacin da yake shekaru na yana gidan ruwa. Amma ni a yanzu mukami ne da ni fa a federal gamma. A majalisar dokoki nake da mukami. Yadda zan shiga gida na haka nake shiga majalisa. A yanzu in ya je ƙofar majalisa sai an tantance shi, sai an duba mu buɗin mota.
Dan baban Gawuna, wannan zazzafar hamayyar tsakanin ku da Kwankwaso, wai da wani irin za ku kalle shi idan aka ce ya shigo ya karɓe kambun jagoranci a cikin jam'iyyar?
To ai abin da yake faruwa, ka san ita siyasa da kake kallo. Idan yau Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dira a jam'iyyar APC, Shi in an ce ya shigo cikin mu ba zai shigo ba.
Kamar ya?
Saboda ai da kunya. Ban tunanin rashin kunyarsa ta kai zai iya manta abubuwan da ya faɗa.
Ku abubuwan da kuka faɗa, ku ba za
To ai shi ne na gaya maka, shi ya kamata a faɗa wa wannan.
Shi fa kan bin jagorancin ne zai koma hannunsa fa.
To wa ake magana kan? To ai shi ba ne ma kallon mutane ce mana mu jagoran sa, jagoran mu ne, ya san ba za mu bi shi ba.
Da kundin jam'iyya ta tabbatar da gwamna idan ya shigo shine jagora.
To ai shi ya Wani aina shafi na nawa aka faɗa?
A kundin jam'iyyar ku.
Shi ne ce maka aina aka faɗa kan constitution din jam'iyyar APC bayan da aka ce in ka zo da gwamna. Sanda muka yi advert ne na jam'iyya, ai ana so a shigo, aka ce duk gwamnan da ya shigo lokacin ai kafa jam'iyyar za a yi, shine jagora. Amma ka je ka duba ka gani.
A yanzu ba haka bane?
A to misali yanzu bara in tambaye ka, tunda haka ce, a Lagos waye jagora?
Gwamnan jihar.
A Bola Ahmed Tinubu shine jagora.
Ba Sanu Olu.
Ko ran da aka yi, to shine jagora ai. Bola Tinubu shine jagora. Ran da aka yi Independence Day, me yasa shi bai alakanta kansa a matsayin jagora ba? Saboda haka gane wannan magana da ake faɗa lokacin da aka yi advert din jam'iyyar APC ne.
Shine nace yanzu kun rusa wannan tsari.
To ai abin da ya hana Rabi'u Musa Idan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da cewa in ya shigo jam'iyyar APC ya mallake ta, da tun ya shigo.
Shine jagora ba.
Baka ji har yanzu tallan kansa yake ba? A shirye yake zai iya shiga kowace jam'iyya, a zo waye waye, a zo a zauna a yi tsari. Waye zai zauna kai ma tsari? In ka yi ko ka shigo kawai a duba abin da ya dace a maka. Amma ba za ka zo ka dinga cewa wai Eh.
ya shigo Da wannan idan za ku kalle shi da bayan kun faɗa?
Shi ne dai da wannan ido zai kalle mu, dan shi ya ci mutuncin mai.
Au.
Ka fahimce ni?
Abubuwan da ake faruwa
Ai shi ai a siyasa shi cutar da mu.
Da ya muku me?
Ai abubuwan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya mana ba zai irgu ba. Iya zagin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake, ai cutar da mu yake. Zaluntar mu yake yi, cutar da mu yake. Saboda Abdullahi Umar Ganduje ya fi shekaru, ya fi shi kuɗi, ya fi shi ilimi, ya fi shi kula da addini. Saboda haka Dr.
Amma kuma siniyansa ne a siyasa.
Abdullahi Umar Ganduje Me?
Amma siniyansa ne aiko.
Ta yaya?
Amma duk ya ringa ɗaukar sa da ya tafi.
Abin nufi ta yaya?
Har ya je Darfur ɗin nan duk ba ringa ɗaukar sa.
Ai yaro bai ɗaukan yaro, sai dai rungume ne faɗi. Ka je ka tambaya wanda ya taimaki addini da dukiya da wanda ya taimake shi da ƙarfi, wa aka fara faɗa? Wa amma walikun ce ta zo farko. Tun shekarun baya ma Ganduje ya buɗe Kwankwasa gidan bulo, kaga ya baya sana'a kenan. Wai kuma zaka ce a bayan Vespa tun da yake ɗaukar sai yake yawo da shi. Ko lokacin da aka yi primary election, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ci, ba Kwankwasa ne ya ci ba. Alfarma ce ta sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗaga maka kafa ya ce je kai gwamna. To dan ka riga ne yin gwamna, ni kuma na zo na yi. Shekarar Abdullahi Umar Ganduje 8 a jere yana gwamna. Shi kuma tun shekara 4 aka da shi da jifa ya fita daga jihar Kano, fitowa ziyara ko wannan ba zai yi ba.
Kuma ya zo ya kafa tarihin dawo dawo wanda ba a taɓa
To ai misali, ai mafi munin tarihi shine ka faɗi ka je ka dawo. Ai shi ne mafi muni.
Ai ka kafa kyakkyawan tarihi.
Ai ba maganar dawo dawo bace. Abin da ke so ka fahimta, kana fa kan gwamna, mutane suka yi Allah wadare da kai, suka fyaɗa ka da ƙasa da sanyin safiya saboda rashin iya jagoranci, saboda yadda kake karkatar da dukiyoyin al'umma, saboda yadda kai musu mulki babu adalci a cikin wannan mulki, suka fyaɗa ka da ƙasa. Sai da wani gwamnan fa ya zo shekara 8, aka sami yara yan bana bakwai sun fara zaɓe wanda ba san Kwankwason ba, suka iya su zaɓe shi ya dawo. Kuma da ya dawo ya nuna mana halinsa. Saboda haka ga gane wani abu da ta Abdullahi Umar Ganduje a jere sai da ya 8, har yau in ya shigo Kano walwala ake da farin ciki.
Inconclusive da ɗaukan kankara aka an.
Shi ne na gaya to ai misali wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa grassroots ɗan siyasa kenan. Duk lokacin da aka ce masa tsakiya takunci, sai ya dawo a gyara kuma a zaɓe shi. Saboda haka aiki ya tukuru. In ma ka ce an yi inconclusive ya ɗauki kankare, wa kai ka taɓa yin wannan tarihi?
Wai wannan alama ce a gurin da kyar aka kai
To ai misali duk lokacin ina so ka fahimta cewa ita wannan siyasar da ga ana yi, akwai abin da ake kira jibinta al'amuran al'umma. In ka jibinta al'amuran al'umma sai su yi maka. Ko muka zo muka ci zaɓen mu successfully, idan roƙon mutane ake kwanta, idan siyasa zuwa yake roƙo, ai babu takabbiranci, babu girman kai irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yarda cewa al'umma yake so su zaɓe shi. Ba murɗiya za ban murɗiya za tafiya zai kunna AC ya ce duk abin da zai faru ya faru. Amma saboda ya ƙara nuna mutane ni naku ne ku nawa ne, ya dawo ya shiga cikin al'umma kamar yadda ka faɗa, haɗa ɗaukan kankare. Dai waye zai maka wannan abu? Sai qualitative shugaba. Ka gane Ganduje grassroots ɗan siyasa ne, mutumin da ya shafe tsawon shekara 30 da wani abu yana aikin gwamnati, administrator ne. Matsaye da matakan da ya ɗauka ya ɗora da iliminsa, shi fa ilimi yayi, ba wai digiri yayi yar kwatan wacce ana yawan kamfen za ka yi oda ka ce a sako maka ita ba, ba kuma annaburan ya je ya karatu ba, ba kulkata ya je ya karatu ba. Duk wayannan jami'o'in yanzu ake yanzu kai baka iya, ni ba za yi yan Kwankwasiya wata tambaya su zo su amsa min, me yasa duk duniya ba inda Kwankwaso yake iya kai yara makaranta sai India? Ka san wannan guri ake kai sa India ne?
A'a, to ba sananniyar jami'a ce da duniya ta yadda da ita ba?
Wa aina? Ya sunan jami'ar?
Au, ba sananniyar jami'a
A kai dan jarida ne ai, ka ce masa sananniya ce, ya sunan?
da ka zo da wannan ban kada faɗa mana a Kake nufi a
To shi ce maka ina zuwa. Wa ya san jami'ar?
Al'umma sun sani mana.
A kai ma da kake dan jarida baka sani ba.
Duniya ma kuma ta sani.
Idan ka cire mu da muke bincike, ba wanda ya san sunan jami'ar. Wata jami'a ce ba ke kai yara Ramu Kurkur Fatiran Bulkala Shiben.
A can Kulkata take. A garin ma kadai tafiyar da zaka yi a babur ta kai kilomita 40 da wani abu. Akwai gun da ya ka tsallaka ruwa. Ka san masifar da yaran suke ciki? Ka taba ganin wani yaro ya bidiyo ya dora? Ka taba ganin hoton yaro ɗaya a makarantar? A jirgi ba ake nuno su, ana nuna su, ana ba su dala. To idan da an kai su location mai kyau, ba za a so su yi hoto su turo ba? Yaran suna cikin masifa. Wannan abin shi yasa nake kiran human rights masu tsaya akan wannan al'amarin. Ni ban yarda ɗaukan yara da ake kai su makaranta ba.
Ba ƙoƙarin alheri ya zama kuma
Akwai zargi akwai zargi da muke mai ƙarfi. Wayannan yaran suna cikin masifa, suna cikin bala'i.
Amma dai ai ba ji daga bakin su ba.
Shi ne gaya maka suna cikin masifa.
Eh, amma ba su faɗa daga bakin su ba.
To ta ina za su faɗa? Garin da ko network babu ba, ballanta ne su yi waya.
A India?
Wannan fa human trafficking ne a yanda nake zargi kenan. Saboda yaran nan gun da ake ɗauka ake kai su guri ne mara kyau.
A ina kuma alheri ya zama sharri?
Shi ne ba ina ya zama alheri? Ta ina aka yi maka alheri?
Yanzu ƙoƙarin a fitar da ɗan talaka da bai san komai ba a kai shi ƙasar waje ya yi karatu ba alheri ba ne?
Ta ina ya zama alheri? Wayanda aka je aka kai, ta ina ya zama alheri? Kasuwanci ne faki.
Wasu yanzu da aka kyankyashe sun zama direbobin jiragen sama wasu.
Wallahi duk ƙarya ne wannan abin da ka gaya maka, dan uwa na kai tsaye fim ne ake haɗa shi. Shi yasa nake gaya mutane cewa tabbas Abba Kabir Yusuf ya kwaikwayi Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu duk faɗin jihar Kano kana da content creator irin Abba Kabir Yusuf?
A kamar ya kuma kwanta.
Ran nan fa kasan kwalbata a gani ya shiga. Ku ɗaɗa min kyamara duk inda ya je yanzu, kawai ku fesa min kyamara.
Kamar inda shi ma Ganduje ya ɗebi.
Wa Ganduje a yana yi wannan irin wannan Idan ka ga Ganduje ana masa hoto, aiki ne aka ga yana na alheri a masa.
ɗaukar kankaran shi ba.
Amma yau Abba Abba fa mage fa yake shafa fa ake ma bidiyo, wai mage yake magana.
fa Abba ai alheri
Wannan ai kaga creating content ne kawai, yana kirkira dan comedy ɗinsa da an ga dan yaro sai ya sai ka Yanzu ba zan iya irga maka sau nawa zaka ji Abba yana kuna dai ɗauka ko wai ana ma kyamara.
riƙe an ce ko ruwa aka fada sai ku.
Gwamna haka eh umarni yake ba wa ana dai bidiyon ya rungumi yaro ya kaza, akwai baka taba ji ba?
A dan baba Wannan lafazi.
To ni zan iya kawo maka wannan bidiyon ya fi guda nawa, shi ya san yana faɗa. Bari an gaya maka, duk yan fim ɗin nan irin su Oscar 442 irin ai a taɓa suke. A gotin Abba ba sana'a. Da gwamna yana iya kiran yan fim ya ba su harka su ce ku zo ku tallata ayyukanmu. Yanzu Abba ne yake tallan kayansa da kansa. Yan TikTok din ma duk ya zubar da nasa, ya ebo irin masu followers da yawa, sai a ce ku zo ku sa mana kaza.
ina kai samu Labari ko cewar wai in za a ɗau bidiyo ya ce wai kuna da ya ɗauka ku.
Har ma sai an sa ma filter. In ma kai biliyan sai ka kai mai ya gani ya fita ko bai fita ba. Su sa masa balaraban gwamna su ta dada mai kyamara. Ai ba taba bari an gaya maka.
Bakin ka fa kanin kafar ka.
A to kanin kafa ta ƙarya nake yi.
Eh, a kada nan gaba ne a zo a ce ka kawo hujja ka
To a ƙarya nake ai, al'umma duka ta yadda, su ma yan Kwankwasiyar sun yadda. Burinsa da fatansa kenan. Ka duba duk abubuwan da ke yasa ake Alasan dariya, wai Alasan ya je Ingila yana hoto. Ka je ka duba abin da shi gwamnan su yake mana.
Yanzu mu koma kan waɗanda suka shigo cikin jam'iyyar ku.
Na'am.
Ana ganin cewa sun butulce wa tsarin da ya taimake su, ya ɗinka musu riga da wando har da ya ciki.
Okay, canja sheka butulci ne?
A'a, su ana ganin Kwankwasiyya ce ta yi musu riga da
A'a, to ai tambaya ce. Tambayar taka da dai ai ni ma amsa ce dan baka ce canja sheka ya zama butulci?
Eh, a gurin su.
A gurin ka kai ma?
A'a.
To ai kai da kake to kaga ina zuwa, kai da kake kaga da yake kai Kaga da yake kai mutum ne mai ilimi, mutum ne mai hankali.
suna faɗin cewa canza shekar da aka yi daga Kwankwasiyya da ta yi musu riga da wando.
Har yanzu kana da tantama, so kake tabbatar maka hakan ne ko ba haka ba ne. To in dai har za a kira canjin sheka a matsayin butulci, to ai duk Kano ba mu da gangariyar mabutulci irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Jam'iyyar PDP me ba ta yi masa ba, amma ƙarshe zuwa ya haddasa mata 'ya'yan ciki shege, ya mata taɓare a jihar Kano, ya lalata jam'iyyar a karo na farko. Still a karo na biyu ya ƙara zuwa ya hillaci jam'iyyar APC. Bayan ya hillace su, aka je aka kamo Atiku, shi ma aka hillace shi. To kaga kenan a jihar Kano in dai har cin amana ne ka canja sheka, to ba maci amana irin Rabi'u Musa Kwankwaso.
To ka yadda kuma in hakan din ne kuma kun yi kwanci amana?
A To ai su suka yadda da wannan, shi yasa nake gaya musu cewa tunda su sun ce tsaya
Shine na ce to idan ku har ka yadda cin amana ne abin da Kwankwason yayi din, yanzu kai ma ka yadda waɗanda suka shigo cikin ku sun ci amana.
To ai misali Ni a guri na canjin sheka ni ina ɗaukar sa a matsayin fuskoki guda biyu. Me dalilin da aka canja shekar? Kamar shi Rabi'u Musa Kwankwaso, kaga ai san zuciya ne yake sa shi yake canza sheka.
Au, shi ba shi da dalilin canjin
A shi ba da wani dalili da ya wuce san zuciya.
Jam'iyyun da ya riƙe bari a lokacin babu rigingimu irin waɗannan.
Ina so ka fahimta, jam'iyyar sa ta PDP, duk duniya ba jam'iyyar da ta taimake shi irin jam'iyyar PDP. Amma kaga yadda ya wulaƙanta ta, kaga yadda ya ci zarafin jam'iyyar, kaga yadda ya wulaƙanta 'yan jam'iyyar. Ya gangaro jam'iyyar APC nan, aka taimaka masa a cikin jam'iyyar nan, ya zo ya wulaƙanta ta, ya shafe tsawon shekara 6 yana surutai da zance da sharri da ƙahara da ƙage wanda Rabi'u Musa Kwankwaso yake wa jam'iyyar APC ba zai irgu ba. Ya taɓa kallon 'yan jam'iyyar APC ya ce duk ba su da hankali, duk wanda ka gani ba a cikin jam'iyyar mahaukaci ne.
A'a, ya dai ce wanda zai shigo ya ƙara zaɓen jam'iyyar dai mahaukaci.
A'a, to ai Misali, to ai kaga yanzu shi kuma da yake son shigo ta, kaga shi ma a nan gurin kenan me kenan sunansa, shi ma mahaukacin ne.
Shi ai zawarcin sa Bola Tinubu.
Ba wa yake zawarcin sa? Shi kadai yake zawarcin sa wallahi, yake kai kansa bila, ba wanda yake kiransa wallahi, har kuɗi yake baiwa kai shi bila.
Ba uban da yake gayyata sa wallahi.
Jagoran?
Wallahi ba mai gayyata sa. Shi yake ta ƙoƙarin ya sai da 'yan Kwankwasiya. Iya ta faman shige da fice, su Kawu suka fahimci cewa cinikin sa ake, ana musu cinikin tsaye, suka fara ficewa. Tun daga nan suka karya shi. Waye neme shi?
Ai ya ce to amma za su gani.
Har tallan kai yanzu ba ga tare 'yan jarida yake ringa aduba ɗin kansa ba.
Amma dai yanzu ai ya ce za su gani ai.
Za su gani a me? Shi ba ai ga ne na gani. Ya wannan abin da yake gani na fita da ake daga jam'iyyarsa, ai ya ganin waƙiya irin ta siyasa. Yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso, in gaya maka, yana cikin bala'i da masifa. Shi sa nake gaya mutane.
Bawan Allah nan fa ya kafa tarihin da a Kano ba a taba gani ba.
Akai me?
Ya ɗauko jam'iyya sabuwa.
A'a.
Ba ta da ko kansila, ya zo ya zazzage duk masu mulki, zo ya kafa har da 'yan majalisu.
Jam'iyyar APC ya ta yi a Kano?
A'a, amma dai ita amma dai shi a karan kansa ya ɗauko jam'iyyar kuma yayi wannan abin.
Shi ne na tambaye ka, ya jam'iyyar saboda haka kawo da magana A'a, To ai misali shine da baka misali, nace jam'iyyar APC ya ta yi.
Ai jam'iyyar APC ta ƙasa ce gaba ɗaya.
Sai da mai zama ta jam'iyyar APC a Kano kujera ɗaya ba iya ba rata ba. Mu ko a jihar Kano fa, shi kuma bai iya kawo kujerun Kano duka ba. Muna da sanata.
Amma dai shine da kaso
Mun ci sanata, mun ci yan. To ai misali wannan abin da ke so gane, bai ma samu nasara ba sai da 'ya'yan jam'iyyar APC suka koma suka tallafe shi. Wa ya kawo masa yankin su Kawu? Kawu ne ya kawo masa. Yau Kawu baya tare da shi. Wa ya kawo masa binnin? Wanda duk suka kawo masa binnin su sagin koki da yau sun bare. In ga ma Kwankwasa fa ya gaba da tsindir irin ta siyasa, duk sauran ma daga ma kafa suke lokaci ya su fice.
To amma dai su talakawa suna ganin cewar su ne dai 'yan dangwala kuma su suke tare da Madugu.
Bashi da mutakabbirancinsa. Wanda talaka ne yake tare da shi? Ka rushe musu gun da yayan suke cin abinci, ka koran musu iyaye daga aiki, ka gallaza al'umma a gari, waye zai tare da kai? Ba wani talaka ne yake tare da shi.
Rai dai fa an sare wa fara kai.
To ai cikakken rai za a ga rai ne dan uwa Rano. Saboda haka jam'iyyar APC tana kan nasara. Wayannan da
Yanzu yau idan aka ce Madugu ya sake maimaita tarihi, ya kafa, ya ƙara kun dunkule guri guda, ya ƙara maka ku da ƙasa.
Ai aka ce kace shi kuma aiki ai sai da kayan aiki.
Eh. Au, shi babu kayan.
To waye zai ci masa zaɓen? Duk wanda za su ci masa zaɓen sun bashi. Tun mutanen kirkin da suka rage, talaka suke gan darajar, sun fice. Ka gaya mun yanzu wanda mutumin kirki ne ya rage a Kwankwasiya?
A baya ba talakawan dan Kwankwason suke dangwala.
To shi da nace maka, ka gaya waye yake magana wa Kwankwaso. Mutane na suke son wani Kwankwaso? Su ba suka kore shi lokacin 2003.
Sai suka gano nagartarsa kuma suka
Ba wata nagarta da aka gano. Lokacin guguwar Buhari ne Allah ya kawo dai da sauran farin jinin Buhari aka dawo da shi. Amma yake ta wani magana Kwankwaso a An rabu da shi.
Yanzu mu dawo kan matsalar ku ta cikin gida. Ba a gama da ta cikin gida ba kana fita waje.
Matsalar cikin gida, da ni da abokina Junaidu Aminu Kilishi.
Wannan ikirarin da kuke na sai an samu zaman lafiya dole.
Ina so ka gane. Eh mana, da ni da Junaidu Aminu Kilishi mun zagaya da shugabanninmu, jagororinmu, kuma mun yi mitin da su na musamman, tun daga kan irin su Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, irin su mai girma DSP Barau Maliya, irin su mai girma Alhaji Murtala Galadiman Garo, irin su Prince Abdullahi Abbas, shugaban ta gabaki ɗaya, shugabanmu, irin su gasu nan, irin su Bafa Babba Dan Agundi, irin duk wani jagora da ka sani, irin su Abba Bucin nan, irin su AA Zauren nan, irin su duk wani jagora da ka sani, mun je mun zauna da shi, kuma ya bamu go ahead. Muna kan daidai, muna kan kadami. Kuma duk wani jagora yau a jihar Kano ya yadda, ya sahale, ya buga mana stamfi cewa mu je mu ci gaba da abin da muke. Wannan abu da muke, Allah ne kaɗai zai biya mu. Kuma sun tabbatar da cewa in dai media kake yi a arewacin Najeriya, wallahi tallahi mu ne gaba da kai, mu ne in charge. In dai magana ake da harshen Hausa, sai an jira, sai an bari.
Ma'ana sun yadda ku ne masu ruwa da tsakin.
Ina tabbatar maka da cewa ai ba mu muka naɗa kan ba matsayin masu ruwa da tsakin ba. Jam'iyya ce gaba ɗaya ta tabbatar da cewa mu shiga sha'anin midiya, mu kawo gyara a ciki. Kuma alhamdulillahi muna nan za mu fito da tsari na hukunta duk mutanen da suke su ya kamar tarzoma a cikin gida, su tayar mana da fitina. Ina mai mun yi wa girma
Amma wannan ba dama ce ta ku ringa ƙoƙarin barranta kanku ko kuma kalubalantar wanda bai ja ku a jikin.
Da ni Bari in gaya maka, da ni da abokina Junaidu Aminu Kilishi mun zauna da Baba Ganduje, kuma Baba Ganduje ya ba mu go ahead, ya yarda da cewa mu za mu yi gyaran, kuma ya ba mu lasisin mu je mu yi gyaran.
Amma babu wilaya shugabanci a hannunku sai ku
Kuma mun Ina so ka gane. Sannan again mun zauna da Prince Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki, wanda a jam'iyya kawai kai a Kano babanka ne shi, ubanka ne a jam'iyyance, kuma ya ba mu lasisi, ya buga mana lasisi, kuma ya yarda da cewa muna ba da gudunmawa a harkar nan, kuma ya yarda da cewa mu 'yan kundin bala ne a harkar nan. Mu a jam'iyyar APC har hukuncin kisa mun ci irin na siyasa a wannan jam'iyyar. Kam jam'iyyar APC ta arewacin Najeriya, ka gaya mun 'yan kundin bala akan jam'iyyar da sai mata mutunci da sai mata daraja irin mu.
Abin da nake tambaye
Saboda haka ba za mu je muna yin kitso wani yana warware mana ba. Muna gyaro jam'iyya idan duniya a samu wani fitinanne iya gida iya cinno mana wuta a kunno ta, wallahi ba za ta yi ba.
Tambayar da ne tambayar da ne baka bani ansa ba ai.
Shi yasa muka dawo.
Ana ƙoƙarin a ɗinke baraka, a buga shi ta inda zai kwanta. Amma kun zo da tsarin da kamar ƙara gwara kan jagorori.
Wannan tsarin ai mu jagororin mutunta su muke, sakamakon wasu kuma zagin jagorori suke. Mu mutunta su muke, ko muna ba su mutunci, ko muka ce jagora wallahi ko SA mutum ya riƙe. A jam'iyyar APC.
To me ya kawo haka ne ku ringa cewa jagora dan Daudu?
Wanne a cikin jagororin mu kamar ai ba yan Daudu.
Auto.
Muna magana cewa masu rigima faɗan cikin gida su ne yan Daudin.
To.
Ka fahimce ni? Duk wanda zai tada tarzoma Illa karkari mutum biyu da na ce maka mun ebe su, mun zuba su a gefe, kuma mun faɗa za mu yi maganin su. Su ne masu tayar mana da husuma, suna ebo kuɗaɗen suna bayarwa, ana tayar mana rigima. Allah ba za mu jure ba.
Su ma suna cikin jagorori?
Ba za mu yarda da ba sa cikin jagorori. Ordinary fellow member ne, dan na fi su ma matsayi a cikin jam'iyya. Ba kowa ba ne su. Ɗaya faɗaɗɗen ɗan majalisa ne, ɗaya kuma neman majalisa yake. A haka ake neman majalisa, alaji? Ba wai zuwa ake ana wa mutane packaging ba. Ba magana ce ta packaging ba.
Neman da shi.
Duka yan packaging ne, shi yasa muka ce a zubar da su. Kowanne da awa yake da kuɗi, dai yi bakin kuɗi ne. Gani suke kamar sun dan mallaki wasu yan canjin su wanda ba su bi wani ya shafi wata da su ba, suke kallon cewa kamar wai za su zo su gwara kan al'umma, su ja mana fitina a cikin jam'iyya. Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki sau biyu iya zama da su. iya ja musu kunne su daina.
To idan yau a cikin su din ba a samu wani a cikin su ba?
Ba a samu wani a ina ba?
Idan ba a samu wani wanda zai zama gwanin jam'iyya ba.
Ai mun gaya musu za su iya zuwa.
A yankin nasa akwai wanda ake ganin ya fi su
Sosai ma kuwa, sosai da sosai. A wannan karan lokaci ne na matasa. Akwai matasa masu kishi wanda za su ɗinke mana duk wata baraka. Wallahi kowaye kai, sai ka koma ka bi tsarin jam'iyya tun daga mazaɓa. Lokacin rena shugabannin mazaɓa ya ƙare, saboda siyasa ta dawo midiya. Wannan harkar sai mun tsaftace ta. Saboda haka ba wani ɗan midiya da ya isa ya zo ya da'awar ya fi mu. Kowaye shi, ƙarya yake. Gaba muke da kai wallahi, sai ka jira. In ma za ka kalle mu ka ce, in ma za ka kalle mu ka ce Bari in gaya maka.
Nake za ku zo da tsari irin na ban gashi ta inda zai kwanta idan abu ya kama a gaban shugaban a kira waɗanda za a yi sulhu a tsawatar.
To ai shine bin gashin. Ai misali, bari in faɗa maka ji wani abu. Ina so ka gane wani abu. Bin gashi inda ya kwanta shine shugabanninmu suna da daraja. Duk mutumin da zai keta alfarmarsa, za mu keta alfarmaka, kowaye kai. Ka fahimce ni? Duk mutumin da zai keta alfarmar shugabanninmu, za mu keta alfarmarka.
To su waɗannan sun keta alfarmar shugabanni?
Eh, ketawa suka yi. Ai mutumin da zai haddasa wa faɗan cikin gida ya keta alfarmar Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Mutumin nan iya ƙoƙarin sa ya zama jujin.
To amma me yasa amma me yasa bai ɗauki gabaran yin sulhu ba?
Ko yaushe yan adawa zagin sa Amma kuma ku zo kuna haddasa masa faɗan cikin gida.
Me yasa ba zai ɗauki gabaran yin sulhu ba?
Ai yayi a matsayinsa na shugaba, da ya ji baraka yake kira a zauna. Da yake masu kunnen kashi ne ku, ba ku da mutunci, ba kwa gane darajar mutane da mutuncin mutane, mutanen banza ne ku, kullum cikin haɗa mana fitina kuke. Wallahi za a kai gabar da za mu gaya Baba Ganduje ya kore ku daga jam'iyyar.
Kuma da ɗan baban Gawuna, lokacin ya kusa karewa, me muhimmin sako da zaka rufe shi?
Muhimmin sako shine fa wannan fa operation zaman lafiya yana nan dole. Kar kai tunanin bayan da zamu yi da kai, muna da yadda zamu yi da kai wallahi, kowa ya kai. Domin billahi allazi la ilaha illa huwa, mun yi daurin ɓoye, mun yi na fili. Yanzu aikin mu na media ma ba shine aiki ba, akwai abin da muke a ƙarƙashin ƙasa. Wallahi za ka tsinci talatar ka a larabarka a siyasance. Akwai kuma wasu yara da ake turowa suna ikirarin su 'yan jam'iyyar APC ne ko su 'yan kaza ne, 'yan waye da sauransu. Duk saboda ire-iren su za mu yi maganin abin. Sun san mu, mun san su.
Allah ya warware matsalar cikin sauƙi.
A mun sun mu amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Kwamar Muhammad Tasiu ɗan baban Gawuna, mai taimakawa shugaban ƙasa, ko in ce senior legislative aide ga shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, Right Honorable Tajudeen Abbas. Kuma kun ji dai yana cikin tawagar 'yan biyu da suka zama masu ruwa da tsaki akan harkar shafukan sada zumunta wajen tallata jam'iyyar APC a yankin Arewa. Mun gode ƙwarai da gaske, dan baban Gawuna. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Muna godiya sosai.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.